Mu ‘yan izala ne, mu ne ‘yan izala. Bari in maimaita, mu ne ‘yan izala, mu ne ahalus sunna, mu ne salafiya, mu ne wahabiyawa, mu ne mahammadawa, mu ke tsaye kan addini. Ba ma jin kunya mu ce mu wahabiyawa ne. Allah ka tashe mu a tutar wahabiyawa. Ba ma kunyar mu ce mu ‘yan izala ne. Allah ka tashe mu cikin ‘yan izala. Ba ma kunyar mu ce mu mabiyan sahabbai ne. Allah ya tashe mu tare da sahabbai. Ba ma kunya mu ce mu salafiya ne. Allah ya tashe mu tare da masu aqida salafus salih. Don haka ba ɓoye-ɓoye muke ba. ‘Yan izala ne mu, ‘yan izala ne mu. In aure muka zo nema, in baka ba mu don muna izala ka bari, muna da mata a izala. Ko ba haka ba? A to malam, ko dama da ake ƙwace mata, masu ƙwace mata ai sun tuba sun ciji yatsa. Eh, wannan lokacin ku ne gata malam. Waya ƙwace mutum mata. Yanzu ka ƙwace mata ba sai in kai ka kotu ba, in casa ka a kotu. Ko ba haka ba? Ka dawo min da matata, ka je ka yi aƙida kan yi tawa, ka yi bid'a kan yi sunna, ina ruwanka da matata? To wannan lokacin da aka ya wuce. Eh, tilka ummatun qad khalat. Mu yanzu namu daban ne. Allah ka gyara zuciyarmu. To kaji, duk wanda baya jin magana za mu aika mai sako daidai da shi. Muna magana akan abin da ya shafi wato sanin waye Annabi Muhammad. Sai muka tsaya daga cikin hanyoyin da ake ganewa, wa ma ayyadahu Allahu azza wa jalla bihi min al-intisarat. Daga cikin abubuwan da Allah ya ƙarfafi manzanmu da shi min al-intisarati, na cin nasarori, na samun nasara, wa muka minan nas. Ko Allah zai kare ka daga mutane. Jama'a muna fahimta? Wallahi akwai abubuwan da ni kaina na san ba ni na kare kaina ba, Allah ya kare. Eh? Wasu abubuwan yau in na kalle su, na kalli waɗanda suke yi, wallahi sai in ƙara cewa Allah kai ne Allah. Jama'a an fahimta? Malumanmu Allah yake ba su kariya. Amma yanzu a Najeriya in baka misali, Fadilatu Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Sheikh Kabiru Gombe